Sauti na takwas, aƙida take zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sunayen Ubangiji ba su ne Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala. Sunayen Ubangiji idan ma lafuza ne, ababen halitta ne, kamar dai Alkur'ani mai girma da Allah ya saukar. Ash'arawa sun ɗauka cewa Kur'ani Ubangiji ne, domin sun ɗauka kalamullah, mana zancen Allah, mana shi ma Ubangiji ne. Saboda haka sai suka ɗauke shi ba abin halitta ba ne. Amma a'immat Ahlul sun ƙarfafa, sun akkada duk wani abu ba Allah ba abin halitta ne, har Kur'ani. Kur'ani mala'ika ne daga cikin mala'iku a duniyar arwa, duniyar jabarut, amma a duniyar misal ruhi ne daga cikin arwa mafi daraja daga arwa. A wannan duniya ta mu littafi ne da yake cikin bangwaye guda biyu da cikin takardu da aka rubuta ana karantawa, da Allah ya saukar da shi ga manzonsa sallallahu alaihi wa alihi. Ba mu sani ba yaya Kur'ani littafin Allah ya zama Ubangiji. Wanda zai ce saboda an jingina shi zuwa ga Ubangiji, an ce littafin Allah, don haka ba abin halitta ba ne. Kenan komai sai zama ba abin halitta ba ne. Idan aka ce bayin Allah, an jingina su da Ubangiji. Idan aka ce ɗakin Allah, an jingina shi ga Ubangiji. Idan dan an jingina abu zuwa ga Ubangiji, shi ma Ubangiji ne. Duk bayi da Ka'aba sun zama Ubangiji. Ruhullah sai ya zama Ubangiji. Wannan magana rusasshiya ce, yasasshiya ce, ba ta da ma ma'ana a ƙwaƙwalwa. Da haka da an ce kalamullah ba yana nufin me akwai wani Ubangiji ba daban ko kuma ake ce mishi kalam. Wannan shine babban kuskuren Ash'ariya. Ash'ariya ta ɗauka akwai kadimai guda bakwai bayan Ubangiji: Al-Qudra, Al-Irada, Al-Ilmu, Al-Hayatu, As-Sam'u, Al-Basaru, Al-Kalam. Wayannan sifofi guda bakwai kadimai ne. Suka ce qa'imatun bi zati, thabitatun li zati, ya ta'atta biha ijadu kulli mumkin. Ubangiji ba zai iya sanin Zaidu ba sai da ilm. Ilm kuma ba shine Ubangiji ba. Ilm daban, Ubangiji daban. Ba zai iya yin Zaidu ba sai da alƙudura. Ƙudura kuma ba ita ce Ubangiji ba, kuma ita ma kadimiya ce ga Ubangiji, amma ta tabbata ga Ubangiji, ta kuma tsaye da shi. Abin da ya tsaye da wani abu ba shine wannan abun ba. Idan ta kasance ka'imatun bi zate, zatin Ubangiji shine ya kayyumiyarta, kenan ita abin halitta ce da zatin Ubangiji ya samar. Aya aka yi ta koma kuma ta zamanto tana da samuwa mustaƙilliya mai zaman kanta? Hasali ma ta fi Ubangiji kamala, saboda ba zai iya yin abu ba sai da ita. Ba zai zama mutakallim ba sai da kalam, ba zai zama qadir ba sai da alqudra, ba zai zama almurid ba sai da al'irada, ba zai zama al'alim ba sai da al'ilm. Wannan yana sa Ubangiji su zama guda bakwai. Sannan ga Ubangiji in haɗa sun zama guda bakwai, takwas, sai zama akwai kadimai guda takwas, azaliyai guda takwas. Wannan ya rushe ainihin asasin tauhidi. Lokaci fa annal hijabu la ra'aynaha, da an yaye mana hijabi da mun ganta. So wal iyad billah. Ash'ariya ta ɗauka za a iya ganin wa'annan sifofi guda bakwai, alhali lafuza ne, sifofi ne da ma'anoni a ƙwaƙwalwa da suke nuni zuwa ga Ubangiji ɗaya. Su ba su da samuwa tasu daban a waje, balantana a ce kadimai sun zama guda takwas, sai zama muna da alloli guda takwas, wal iyad billah. Wannan shine ainihin jahiltar Ubangiji. Wannan yasa za mu ga ruwayar Abdul A'la daga Imam Sadiq yana cewa ismullah gairuhu wa kulli shay'in waqa alaihi ismu shay'in fa huwa makhluqun ma khala Allah, fa amma ma abbarathu al-alsunu aw amilat al-aidi fa huwa makhluqun, wallahu gayatun min gayati. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sunansa ba shine shi ba. Duk wanda ya ɗauka sunan Ubangiji da ma'anar sunayen sunan Ubangiji ya jahilci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Imam Sadiq yana cewa da Hisham: man abadal isma dunal ma'ana faqad kafar walam ya'bud shay'an, wa man abadal isma wal ma'ana faqad ashrak, wa man abadal isnain wa man abadal ma'ana dunal ism fa zaka tauhid. Duk wanda ya bauta wannan kalmomi Da wannan ma'ana da take cikin ƙwaƙwalwa, ya yi kafirci. Wanda ya bauta musu tare da Ubangiji da suke nuni zuwa gare shi, ya yi shirka. Amma wanda ya bauta Ubangijin da wannan kalmomi da wannan sunaye suke nuni zuwa gare shi, wannan shine ya tauhidi. Amma yake cewa da Hisham, gurasa da ke cikin ƙwaƙwalwa da lafazinta ba shine gurasa ta waje ba. Ruwan sha da yake cikin kalmomin ruwa da kuma ruwan da muke sauwara a kwakwalwarmu ba shine ruwan da yake waje ba. Wannan ne ya sanya ma bayan da za a yi a suranta Ubangiji a ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya sake ya ce zai sanya Ubangiji a kwakwalwarsa, ya halaka. Ubangiji baya shiga ƙwaƙwalwa. Na'am, gurasa da ruwa zai iya yiwa su shiga ƙwaƙwalwa a surarsu kuma ga su a waje, amma Ubangiji sai dai a siffanta shi da sifofin kamala, saboda mustahili ne a cire mishi kamala. Wayannan kamalolin da ake siffanta Ubangiji da su ba su ne ainihin Ubangiji ba, sai dai suna nuni zuwa ga samuwarsa. Amma shi baya yiwa ya shiga cikin kwakwalwar mutum, baya yiwa wanda yake ba shi da iyaka ya shiga cikin mai iyaka, baya yiwa wajibul wujud ya shiga cikin kwakwalwar mumkinul wujud. Wani mutum ya cikin ɗalibai na tambaye shi, na ce, idan kana sallah me kake yi? Kana tuna tadabburi cikin abin da kake karantawa ko kana tuna zatin Ubangiji? Sai ce, ai an ce idan mutum zai sallah ya tuna zatin Ubangiji. Sai na ce, idan kana tuna zatin Ubangiji ya kake sawwarawa? Sai ce, sai in ga kamar wani katon zaki a gabana. Sai ce, wal iyaz billah, baka taɓa bauta Ubangiji ba tun da kake. Ubangiji baya shiga cikin ƙwaƙwalwa. Tadabburi cikin abin da kake karantawa, daidai lokacin da kake cewa Bismillahir rahmanir rahim, tuna rahmaniyar Ubangiji, tuna rahimiyar Ubangiji, kwatanta kanka da wannan rahama din. Shin kai ma ka zama rahama ga talikai ko ka zama azaba ga talikai? Idan ka zama azaba ga talikai, ka kauce hanyar Ubangijinka. Idan aikinka ya zama sharri, ka zama bawan sharri. Idan aikinka ya zama alheri, ka zama bawan alheri. Ba umarce ka ba sai ya kasance bawan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wahhab, Ar-Razzaq da makamancin wannan. So da haka ma'anonin da ke cikin ƙwaƙwalwa ba su ne ainihin Ubangiji ba, haka ma kalmomin muke furta, wayannan abubuwa ne fararru, sai dai suna zuwa su yi nuni zuwa ga kamalarsa subhanahu wa ta'ala. Imam yana gaya wa Hisham, Imam Sadiq, a dai cikin wannan ruwa ta 309 na Usulul Kafi, yana cewa da shi Ubangiji yana da sunaye 99. Da ya kasance sunayen su ne Ubangiji, da an samu Ubangiji 99. Sai dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala wata ma'ana ce, ma'ana wata samuwa ce da wa'annan sunaye suke nuni zuwa gare ta, kuma dukkanin wa'annan sunaye ba su ne shi ba. Don haka sunayen Ubangiji ba su ne shi ba. Kamar dai wuta ce, za mu sake ba da misali. Idan mutum ya faɗi lafazin wuta ko ya sauwara wuta a kwakwalwarsa, kwakwalwarsa ba za ta tafarfasa ba ta ƙone, saboda ba ita ce wuta ba. Ma'ana ce a cikin ƙwaƙwalwa, sura ce a cikin ƙwaƙwalwa da lafazi na wuta da suke nuni zuwa ga waccan wuta ta waje. Saboda haka wayannan sifofi da Ash'ariya suka ɗauka sifofi ne masu samuwa tasu ta kansu, kuma kowace Ubangiji na buƙatar ta. Su gyara tunaninsu, su gaggauta kore su ga Ubangiji. Ubangiji ya koro da wasu sifofi daban masu samuwa daban a waje wanda yake na buƙatar su domin kamalarsa ga ayyukansa. Hashahu, Ubangiji ya tsarkaka daga wannan sunaye, daga wannan sifofi samammu, tsarkaka mai girma. Wannan sai kuma zuwa ga ainihin jahilta Ubangiji, ainihin kafirce Ubangiji, ainihin ƙididdiga shi har guda takwas, wal iyad billah. So da haka ma'anoni da suke ƙwaƙwalwa da suna da kalmomi da lafuza da ake cewa sunaye, wayannan ba su ne musamma ba abin ambato, ba su ne waccan ma'ana ba ta zahiri, ma'ana ma'anar samuwa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Su fararru ne, shi kadimi ne. Su mabukata ne, shi wadatacce ne. Su ababen halitta ne, shi mai halittawa ne. Ta'ala Allah an zalik, ya zamanto shi ne su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.